Masu saurare, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a tashar Gidan Nishaɗi TV. Kada ku manta, idan wannan shine karanka na farko shigowa wannan tasha, ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Wani kwarto ya faɗa rijiya a ƙauyen Saminaka. Wannan lamari dai ya biyo bayan wani magidanci da ya shiga gidansa ya kama wani mutum tsilli-tsilli a bisa matarsa. Hakan ne ya sa mutumin ya kukan kura ya afkawa wannan mutum, inda take kwarton ya fita a guje. Cikin rashin sa'a kwarton ya faɗa rijiya. Tuni dai mutanen ƙauyen suka yi dafifi suka cika ƙofar rijiya, bakin rijiyar, inda wasu suke shawarar a zura guga a fito da wannan mutum da ke cikin rijiya, wasu kuma suna cewa a bar shi, fitinarsa ce ta janyo masa. Inda an jiyo muryar kwartan a cikin rijiya yana roƙon mutane da a taimaka mai, a yi mai rai, a fito da shi daga wannan karan, ba zai sake aikata irin wannan ta'annadi ba. Inda shi kuma magidancin ya nuna a lambaran sai dai a bar wannan kwarto a ciki, inda magidancin ya ɗauko dutse yana ƙoƙarin wullawa cikin wannan rijiya. Tuni dai hukumomin wannan yanki sun kawo ɗauki domin fito da wannan mutumin a kuma gurfanar da shi a gaban shari'a, inda mutane da dama suka yi tofin alatsi ne akan wannan mutum. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Allah waɗanda suke aikata irin wannan ta'annadi Allah shirye su. Gidan Nishaɗi TV, tashar ku ce. Masu saurare, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a tashar Gidan Nishaɗi TV. Kada ku manta.